Da farko ki gaya mana sunanki.
Hadiza.
Hadiza wa?
Alhaji Gajere.
Wane gari kike? Ya sunan garinku?
'Yan Malamai.
To me ya faru da ke? Za ki iya tunawa? Za ki iya tuna abin da ya faru da ke?
Ai masu kidnapping suka ɗauka.
Tun yaushe?
Jiya sati 6.
Sati 6?
Eh.
Ta yaya suka ɗauke ki?
Har gida suka je. Za su ɗauki mijina suka iske shi bai da lahiya. Daga nan suka tafi da ni.
Su nawa ne lokacin da suka zo?
Su biyar.
Su biyar. Sun zo da wani makami a hannunsu?
Eh.
Wane irin makami?
Duk suna da makamai.
Wane iri? Sanduna ko adduna ko me?
Irin wa'annan.
Waɗanne? Wannan na hannun sojoji?
Wa'annan Bindigogi.
Oh. Irin waɗannan bindigogin da ke hannun sojoji?
Eh.
To sun harba bindigogin ne lokacin da suka zo?
Ba su halba ba.
Ke kaɗai suka ɗauka a garin ko sun ɗauka da wasu mutane?
To nan dai daga ni sai wani namiji can kudu da mu.
To da suka tafi da ku, ina suka kai ku? Ina suka kai ku da suka tafi da ku?
Cikin daji.
A ƙasa ko a kan me?
A ƙasa muka tafi, yayi da muka shiga dajin aka yi nisa kanan muka kai ga baburansu.
To duk tsawon wannan lokacin sati 6 kuna hannunsu, ya rayuwa take, ya kuke rayuwa?
Sai haƙuri.
Hanyar abinci ko makamancin wannan, akwai abinci ko?
Suna 'yan mana da safe da yamma. A jiya dai ba su ba mu.
Komai ba.
Eh, har ƙarfe 1 na rana.
Ku nawa ne a can inda ake tsare da ku?
Da mu shida ne, an sallami sauran, sai ni kaɗai ke da saura.
Su yaushe aka sallame su?
To, waɗansu dai za su kai sati, wasu kuma sun yi sati.
Dukan ku mata ne ko mata da maza?
Mata biyu da maza uku.
Ku biyar kenan.
Eh, hai ni na shida.
To sun nemi wani abu daga danginku?
Eh.
Me suka nema?
Kuɗi duk an kawo masu.
Shi yasa suka sallame su?
Eh.
Ke mijinki ko danginki ba su kai kuɗi ba kenan?
To, an nemi kuɗin ne ba a samu ba.
Nawa suka ce suna nema?
Da farko dai miliyan 5 suka ce a ba su. Daga nan yayi ta roƙon arziki suka ce a ba su 3. To, daga nan ya laluba bai samu ba. Kai ko 200,000 kaɗai ya samu, da ya faɗi masu suka ce to ya daina ma yi masu magana. To daga nan ban ƙara jin sun yi waya ba.
To ya kika yanzu ga ki a nan Katsina, me ya faru, ta wace hanya kika bi har Allah ya kawo ki?
To, ni dai a jiya kubutowa ne. Masu tsaron nawa guda ya tafi gari zai wa masu saye-saye. Guda kuma ya yi bacci, na kira, na kira, na ji bai ansa ba. Ga yunwa ta hana ni, ga ƙishi, daga nan na samu na sulalo.
Da daddare ne ko da rana?
Da rana. Da rana ne.
To kin san inda aka tsare ku da inda kika nufa daga lokacin da kika gudu?
Wallahi ban sani ba, haka nan dai na taho cikin daji na yi ta yawo. Na yi ta tahiya nan ƙafafuwana kamar sun ƙare.
To sai ya aka yi kika samu kanki yanayin?
Sai na samu na gangaro wani rahi da na hawo shi, sai na hangi wani gari. To sai na nufo cikin garin, na zo na tambaya, da na tambaya sai wani ya ce man ai ya san mijina ma. Daga nan sai ya kai ni ga mai gari. To shi mai garin daga nan sai ya tura ni ga sojoji. Su sojojin kuma da sahe suka ɗauka suka kai ni abun nan Tsahe. To da aka kai ni Tsahe, daga nan kuma shi mai Tsahen hai aka wutar da ni Gusau.
Kenan cikin wata jiha kuke ma, ba jihar Katsina ba?
Eh?
Cikin jihar Zamfara kenan.
Eh.
Daga nan aka kawo ki nan.
Eh.
Kai mai jan hula.
Yanzu mijinki ya san kin dawo?
Eh, a jiyan wannan wanda ya ce ya san shi, na ce ya taimaka man. Ya ce yana da lamban wani nan kusa da garin namu.
Kai ki ma Bafulatana ce.
Ya buga mai. To ya ce ya faɗi.
To aka yi suka ɗauki Bafulatana.
An buga mai. Kuma yanzu nan da za mu zo cikin 'Yan Kara, na sami ɗan garin namu.
To.
Mun sami ɗan garin namu na aikai ya faɗi mai. Ce a faɗi mai ko wa'ancan ɗin suna kira kada su je.
To.
Eh, gani an fito da ni nan Katsina.
To madalla. An gode.